'Yan sanda da Garde Nationale na Jamhuriyar Nijar sun sake samun sabbin kayan aiki daga gwamnatin shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani a wannan rana. A 'yan kwanakan da suka gabata an ba waɗannan dakarun sojojin sabbin kayayyakin aiki wanda suka haɗa da motoci da kayan gyaran motocin da kuma buɗe wata sabuwar cibiyar 'yan sanda a garin Matankari da ke Jamhuriyar Nijar. Da wani sabon sashe na Garde Nationale a wani gari mai suna Dogon Ƙirya, dukkaninsu an buɗe su ne a kwanakin baya a ƙoƙarin inganta tsaro a cikin Jamhuriyar Nijar. Bayan wannan gagarumin aikin da aka gudanar a kwanakin baya, a wannan rana, ranar 15 ga watan Oktoba na shekarar 2025, wayannan dakarun sojojin, zamu iya cewa Garde Nationale da Police Nationale, sun sake sabon sababbin kayayyakin aiki wanda suka hada da motoci da huluna da takalma da rigar rigakafi domin ƙarfafa ayyukansu a dukkanin yankuna na cikin Jamhuriyar Nijar. Kayan da aka miƙa ma dakarun sojoji a wannan rana kaya ne na miliyoyin kuɗaɗe kamar yadda aka shaida, wanda kayan sun haɗa da motocin ɗaukar sojoji guda 17 kamar yadda aka tabbatar, da motoci kuma masu ɗaukar ruwa wanda aka fi sani da sitar guda uku, da kuma tenin aiki wanda aka fi sani da kaki wanda sun haɗa da takalmi rangers da kuma huluna da riguna. Yadda dai kuka sani tenin aiki ta dakarun sojoji, haka aka bada su kwamfule dangane da waɗannan dakarun sojoji domin inganta ayyukansu a cikin jihohin da suke gudanar da wannan aiki. A cikin waɗannan kayayyakin akwai manya-manyan runhuna wanda dakarun sojojin suke amfani da su idan sun fita filin daga, wanda suna kafa su ne. Akwai kuma jile-jile wanda aka fi sani da gilet de balle, ma'ana riguna masu kare harsashi a filin yaƙi. Wannan sababbin kayan aiki da aka ba waɗannan sababbin jami'an tsaro na ƙasar Nijar yana nuna irin ƙudurin wannan gwamnatin wajen tabbatar da zaman lafiya da kawo tabbacin tsaro a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Musamman ma'aikatar cikin gida da tsaro suna gudanar iya ƙoƙarinsu wajen cewa jami'an tsaro na cikin ƙasar Nijar sun mallaki duk wasu kayayyaki wanda za su iya gudanar da ayyukansu a cikin ƙasa domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. Wani babban abin mamaki shine dukkanin waɗannan kayayyakin an saye su ne da kuɗin gwamnati, wanda ke tabbatar da ƙoƙarin ministan cikin gida Janar Mohamed Tumba wajen ƙarfafa fasaha da dabarun yaƙi ga jami'an tsaron ƙasar Nijar domin tabbatar da zaman lafiya da warware wasu matsaloli wanda jami'an suke fuskanta na matsalolin kayayyakin yaƙi a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. A lokacin da ake miƙa kayan, Kwamanda Hamidu Sumana, Darakta Janar na ma'aikatar albarkatu, ya tabbatar da cewa ma'aikatar za ta ci gaba da irin waɗannan kayayyakin, da wanda aka tabbatar da cewa ba da waɗannan kayayyakin zai kawo babban ci gaba a wannan ma'aikata domin tabbatar da tsaro da ayyuka na sirri wanda suke gudanarwa a cikin Jamhuriyar Nijar. Ya tabbatar da cewa a nan gaba kaɗan za a ƙara gudanar da irin waɗannan miƙa kayayyakin ga jami'an tsaron ƙasar Nijar a ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida Janar Mohamed Tumba domin wadata jami'an tsaron ƙasar Nijar da kayayyaki na aiki kuma irin na zamani wanda dukkanin wasu manyan-manyan ƙasashe suke amfani da waɗannan kayayyakin. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da waɗannan kayayyakin da aka miƙa ma jami'an tsaron ƙasar Nijar a wannan rana domin tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar.
A cikin wannan shafi, kafin in kai ga shafin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ina so ku bani damar kuma kai masa godiya ta musamman bisa wani abu da ya mana mu tsofaffin 'yan jarida. Ina cewa na ce tsofaffi, muna nan muna aiki muna magana. Abdurrahman Tchiani a cikin kwanakin nan ne ya aza hannu bisa kan wani kuduri na musamman, inda ya naɗa ɗaya daga cikin abokanmu wanda muka sha gwagwarmaya na wato journalist na sashen Hausa a gidan rediyo da talabijin na Nijar wanda ake ce ma ORTN, Alhaji Mamman Barmu, wanda a yau yana gidan rediyo mai zaman kansa a birnin Yamai. Abdurrahman Tchiani ya naɗa shi ƙaramin jikada na Jamhuriyar Nijar a waton Kano, Najeriya, consul kenan. Babban farin ciki ne, Mon General, mun gode, Allah saka da alheri. Alhaji Mamman Barmu, ni Muhammad Ataka da ke magana, abin da ya sa na yi farin cikin ganin an naɗa shi a yau, na yi aiki da wannan bawan Allah a gidan rediyo da talabijin. Mun yi aiki tare. Mamman Barmu mutum ne wanda ke son aikinsa, mutum ne wanda kuma bayan da muka ɗauki shekaru muka tsufa, Alhaji Mamman Barmu bai bari ba, ya ci gaba da aikinsa a gidan rediyo mai zaman kansa da talabijin a birnin Yamai. Ya ci gaba da zama wakilin waton BBC sashen Hausa a Yamai. Ya zama wakilin gidan rediyon Faransa a Yamai. Kenan Tsuha bai hana wani bi aiki, saboda abin da kake kamna ba za ka barinsa ba. Alhaji Mamman Barmu mutum ne wanda idan ya fito ya sa mikrofon gabansa ya yi ma al'umma magana, akan saurare shi, saboda wato mun samu horo na cewar idan muna magana mu san abin da muke faɗi, kuma yawancin al'umma masu biyar mu su ne ku bayan Allah wanda kuke karkara kuna sauraron mu. Mon General, mun gode ma bisa kan wannan naɗi da kan masa. Amma zan koma baya kaɗan in tuna muku da cewa wannan ba shi bane karo na farko wanda aka karrama mu 'yan jarida aka naɗa mu a ma'aikatar ƙaramar ma'aikatar jakadanci a Kano, Najeriya. Na farko shine muna da Alhaji Hima Dama Dama, Allah jika musulmi, da Alhaji Hammada Bashar, Allah jika musulmi. Wannan duka tsofaffi ne wanda muka aiki ƙarƙashin su, wato sun forar da mu, sun mana galgadi har ya kai inda yau mu ne muka tsuha. Mon General, Allah saka da alheri. Alhaji Mamman Barmu, Allah ya baka ƙarfin sabke wannan nauyi da Abdurrahman Tchiani ya azama, waton a Kano, Najeriya.